Kai tsaye kenan daga unguwar Kuntau, unguwar Jakada da ke yankin karamar hukumar Gwale, yayin da mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, ya zo wannan unguwa domin gabatar da gaisuwar ta'aziyya ga 'yan uwa da iyalai na wannan bawan Allah mamata wanda gini ya sauko ya danne su. Kamar da kuke kallo, mai girma gwamna ya shigo wannan unguwa domin gabatar da gaisuwar ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwan waɗannan mamata waɗanda ibtila'in faɗowar gini ya faɗo a wannan unguwa ya danne su, kuma Allah ya karɓi rayuwarsu. An yi haƙuri ba da girma gwamna kenan tare da mataimakin sa His Excellency Comrade Aminu Abdulsalam, yayin da suke gabatar da ga iyalai da 'yan uwa, musamman ga mai unguwa.
Salati 10 ga Annabi.
Kamar da masu kallon mu suke kallo, mai girma gwamna ne ya tako tare da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo da dukkanin tawagar gwamnatin jihar Kano, inda suka zo wannan unguwa domin gabatar da gaisuwar ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwa, musamman da kuma mai unguwa da ke wannan unguwar Kuntau da yankin kuma unguwar Jakada.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وغائبنا وناسنا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai girma zababben gwamnan jihar Kano, gwamnan talakawa, da ya zo wannan guri tare da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam, da tare da shi akwai kwamishinoni da suke tattare da shi da su protocol da jami'an tsaro, sun zo wannan ta'aziyya wannan gurin da ibtila'i rushewar gini ya faɗi ga bayan Allah 'yan ƙaramar hukumar Gwale. Allah ya saka wa mai girma gwamnan jihar Kano da alkhairi, da shi da mataimakinsa da sauran dukkanin tawagarsa. Allah ya sa wannan abu ya kiyaye faruwarsa a gaba don alfarman manzon Allah. A gurguje, mai girma gwamna, a wayannan bayan Allah da ibtila'i ya same su a wannan lokaci, mutum 10 abin ya ritsa da su. Mutum shida Allah ya musu rasuwa, mutum huɗu, biyu suka samu suka Allah ya kuɓutar da su, mutum uku suna asibiti. Mai girma gwamna, a daidai wannan lokaci da muka ji labari muka garzo nan da nan muka zo muka sa aka ta haƙon gurin nan kafin mu zo maƙota ma tuni sun fito da wasu mutanen. Muna addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. A gurguje, mai girma vice chairman zai karanta list ɗinsu domin malamai na list ne ke kuma mu karanta. Akwai list.
To, assalamu alaikum. Kamar da ya faɗa, girma gwamna da mataimakinsa, mutane 10 ne suka samu wannan akasi. Already mutum shida su ne wanda Allah ya wa rasuwa. Mutum biyu suna asibitin na ƙashi na Dala. Mutum biyu kuma sun karɓi magani, sun kuma suna zaune a gidansu. Sai kuma ga wakilansu wanda kuma nan tare da su gaba ɗayansu. Dukkanin su mun bi mun tantance, akwai mutum ɗaya ma 'Ya'yansa ɗaya mutum 10 ne wanda ya fito daga ɗiga ta ne ma a cikin unguwar Bello, wanda mu dukkanin su mun kewa mun je musu ta'aziyya. So wannan shine kusan ina nan ba hawa ɗaya ne a gida ne, kuma har da makwacin santinus wanda yake ginin gidan ya extension ne zai haɗa, shi ma yana ciki, ya shiga gidan ya fito zai ba masu aiki abinci, shi ma Allah cikin ikon shi ma ya faɗa, shi ma da su, shi kuma ɗan ƙofar bai ne, shi kuma wanda ya rasu. Amma duk ragowar waɗannan duk ƴaƴa ne na wanda aka cutar da su waɗannan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. جماعة السلام عليكم ورحمة الله. Kamar yadda kuka gani yau cikin ikon Allah mun zo wannan mazaɓa. Wannan ziyara ba ziyara ce ta farin ciki ba. Ziyara ce ta jajanta wa 'yan uwa da iyalan wanda suka mutu da sauran al'ummar musulmi bisa wannan ibtila'i da ya same mu. Kamar yadda mai girma shugaban ƙaramar hukuma na riƙo da mataimakinsa suka yi bayani, wannan mutane mutum shidda da Allah ya ɗauki ransu, muna addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Wanda ba su da lafiya mutum huɗu da aka kai su asibiti, Allah ya ƙara musu lafiya. An ce mutum biyu sun fito, saura mutum biyu a asibiti. Muna addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya. Muna kuma yi ma iyalansu ta'aziyya da dukkan al'ummar musulmi na wannan jiha tamu. Babu shakka wannan ibtila'i abin damuwa ne ƙwarai, amma dai an ce kullu nafsin za'iqatul maut. Kowane mai rai mamaci ne, lokaci kawai ake jira. Saboda haka Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su. Muna so mu yi amfani da wannan dama a matsayin na shugabanni waɗanda Allah ya ɗora alhakin kare rayuka da dukiyoyi na al'umma. Muna kira ga masu gine-gine a jihar Kano, musamman masu ɗora biyu ko ɗaya ko biyu, a wani gurin ma har uku, da su yi dukkan abin da ya kamata na bin ƙa'idoji wanda hukumar lura da gine-gine da tsare-tsare na gini take bayarwa. Idan mutum yana ɗaukan abin da wasa, to babu shakka Allah ya kiyaye za a dinga salwantar da rayuka na al'umma. Haka kuma a dinga bin Ƙa'idar ingancin kayan da ake gina da su. Siminti, bulo, rodi, a dinga samun nagartattun kayan aiki. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. Kuma za ka yi gini, ka je ka nemi yardar hukuma ta baka takarda a rubuce. Kwanakin baya wani ya je ya yi ginin hawa uku, ginin nan ya rufta ya danne mana mutane, ya kashe mana mutane. Gwamnati ba za ta so ta rasa ran mutum ɗaya a jihar Kano ba. To da haka muna kira da a dinga kiyayewa da wannan abu. Sannan kuma in Allah ya yarda za mu yi duk abin da za mu yi mu taimaka wa wannan mamata. Suna marasa lafiya za mu taimaka musu. Muna da Allah ya kare gaba. Allah ya zama da jihar mu lafiya. Allah ya ƙara bunƙasa tattalin arzikinmu. Allah ya ƙara haɗa kawunan mu baki ɗaya. Mu kuma Allah ya ƙara ba mu ƙarfi na ci gaba da yi wa al'umma ayyukan da muke ganin za su inganta rayuwar al'umma. Muna sane da abubuwa da yawa wanda muna buƙatar addu'a. Saboda haka al'umma a ci gaba da addu'o'i a masallatai, a gidaje. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya kiyaye mu. Zan ba wa shi protocol domin ya faɗi ɗan abin da za a ba su domin iyalin su samu su ma su je su riƙe kawunansu. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
To, jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda mai girma da abin gwamnan jihar a iyalan wannan mamata da suka riga mu gidan gaskiya, a kowannensu mai girma gwamna ya ba da kuɗi naira 500,000 domin a ba iyalansu. Sannan wanda suke asibiti cikin da ya fito, su kuma kowanne za a ba su kuɗi naira 250,000. Sannan kuma duk da haka ya ce gobe idan Allah ya kai mu za a kawo kayan abinci ta hanyar chairman na local government, za a bi gidan mamatan nan kowanne aka masa gida. Muna fata Allah ya gafarta musu, Allah ya ji ɗansu, su kuma Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya kama hannayensa ya musu jagoranci. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على الحمد لله رب العالمين.
Muna godiya a madadin waɗanda aka yi musu rashi. Ya mai girma gwamna da mataimakin gwamna da sauran executive naka da mai girma chairman na local government da mataimakinsa da kansiloli da kuma duka al'umma anguwan nan, muna godiya sosai. Kuma kun ga abin da muke nema kenan na harkar jagoranci na wanda iri abin da ake so kenan. Ga shi nan dai kuna gani al'amura yadda muke ciki, amma bawan Allah nan ya kashe lokacinsa ya bari ya zo ya same mu. To mai girma gwamna, mun gode kuma mun shaida kuma za mu ci gaba da maka addu'a, don wannan abun da ka yi shine abun da dama ake nema gun jagora. Mun gode, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya kuma ya dafa maka, Allah ya dafa maka, Allah ya dafa maka. Akwai wuri maganan dai fitar ruwa ne a nan anguwan. Mafitar ruwa yana ɗaya daga cikin abin da yake sa gini ma suke wannan matsala. Sai na biyu kuma akwai maganan makaranta. Nan inda muke gani an ce da fili ne na makaranta. To a duba a yi magana. Insha Allah, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Wannan ba ta haska mai ido, ta haska mai ido kai.
Mu je.
Mu je kawai.